Babu shakka wannan ɗan wasa, ɗan ƙwallo Idrissa Gueye ya cancanci yabo, kuma ya zamo kyakkyawan wakili na musulmi. Me ya faru? Abinda ya faru shine, wato garin Faransa kenan, wanda kowa ya sani riƙaƙƙun maƙiya ne na musulunci. Eh, darul fasiƙina kenan, gidan fasiƙai. Duk sharri na musulunci da ake wa musulunci, daga can ake kunno shi. Ba sa ƙaunar musulunci, ba sa ƙaunar musulmi. An san irin abubuwa da suka yi daga baya-baya ɗin nan, wanda ƙasar ta goyi baya, irin abin da yake na wato ɓatanci da shauransu. To dan wani abu da Ƙur'ani ya tabbatar da shi tun tsawon shekaru shine batun cewan su dai kafirai suna so kuma ku kafirta don ku zama ɗaya ku da su, ku zama kafirai. Saboda haka waƴannan mutane suna so su ƙarfafi auren jinsi, wato mace da mace kenan, namiji da namiji, wal iyazu billah, ta kowace fuska. Yau suna nan suna yaƙi ta ƙarfin tsiya, lallai ilalla sai sun sa dole dole an ƙarfafi masu auren jinsi, tare da yadda wato ƙasashe na duniya wanda suka ƙyanƙyami abin, wanda suke matsala addinai, suke ƙyamar abun. Wasu ƙasashen suka sa dokoki masu tsauri akan yi. To dolen dole suna amfani da abubuwan da suka fi sha'abiyya, wato meye abunda duniya tafi kalla, hankalinta yafi maida hankali, sun san ƙwallo yana ciki. To ta ƙarfi da yaji suka shigo da wato ƙwallo cikin wannan al'amari. Akwai tuta tasu da aka yi ta masu wannan mummunar ɗabi'a, auren jinsi kenan. Da haka ƙarshe sai aka shirya wasanni a Faransa, wanda an shirya wasan ne musamman dan ƙarfafar su masu wannan auren jinsi. Shi kuma wannan ɗan ƙwallo yana yin ƙwallo a Faransa ɗin. A ƙungiyoyin Faransa ɗin akwai wani kulob ana ce mai Paris. To a nan yake yin ƙwallo. Idrissa Gueye ɗan ƙasar Senegal ne, wanda aka haife shi a Dakar 1989, yana da shekara 32, kuma yayi ƙwallon ƙafa a gurare daban-daban, kuma yana ƙwallon ƙafa yanzu a wannan kulob Paris. To musulmi ne, saboda haka musulmi ne kamar yadda zaku ga hotunan shi, mai matsala musulunci, karatun Ƙur'ani, sallah, duk abubuwa na addini baya ɓoyewa, yana yi a fili. Dan haka shi kuma sai ya ƙi halartar wannan ƙwallon, saboda in za a yi ƙwallon za a sa wannan tutar a hannu, kowane ɗan ƙwallo zai sa wannan tutar a hannu, ma'ana yana goyon bayan ƙarfafar a yi auren jinsi, a daina matsawa masu auren jinsi, a ƙyale su. Dan haka shi kuma sai ya ƙi yin wannan wasa. Da ya ƙi yi, shikenan fa jaridun Faransa suka yi mai ca. An san irin yadda tasirin jaridu yake a Europe, a Turai. Aka yi ca a kansa, meye dalilin da yasa bai wasan nan ba? Dama kaga an san musulmi ne. Saboda haka sai aka tashi balli. Ballin da aka tasa, sai aka tambayi shi malamin nasu, coach ɗin nasu kenan, cewar me yasa baka sa wane ba ko wane bai yi ba? Sai ya ce ya ƙi zuwa ne saboda asbab shakhsiyya, haka ya ce kawai personal issue ɗinsa ne yasa shi. Amsar da malamin su ya ba da kenan. To tare da haka kawai ita ƙungiyar mai kula da ƙwallon, hukumar kula da ƙwallon ta jihar ta ƙasar Faransa, kawai sai ta kafa kwamiti, wai ana neman shi wannan ɗan ƙwallo ya gurfana, ya zo ya ba da dalilan da suka sa ya ƙi yayi wannan ƙwallo. To da haka tuni musulmi na duniya sun yi ca akan al'amarin, wanda har Larabawa ɓangaren su sun yi wani hashtag, yana nan yana yawo, kulluna Idrissa Gueye. Eh, kulluna Idrissa Gueye. Yana nan yana trending a social media tsakanin Facebook da Twitter dan ƙarfafar Wannan ɗan ƙwallo don kar a zalunce shi, don duniya ta ga an yi ca. Kuma abin sha'awa, shugabansu na Senegal, wato Macky Sall kenan, ya rubuta tagrida, wato posting a Twitter, cewar su dai suna ba da alfarma ga matakin da shi Idrissa Ndiaye ya ɗauka, kuma lallai lallai kada a sake a yi mishi wani abu, domin yana da aƙidunsa na addini kuma da al'adunsa, ba sa yarda da wannan al'amari. Mun sani, ina ga doka a Senegal, wanda aka kama su da wannan, ɗauri ne shekara 5 a Senegal, ɗauri ne shekara 5 za a yi. To da haka wannan hashtag yana nan na Larabawa sun yi, ana ta da'am ɗinsa, manyan 'yan wasan ƙwallo musulmi su ma suna ta da'am ɗinsa, suna ƙarfafarsa akan wannan abu da yayi. Babu shakka ya nuna kyakkyawan wakilcinsa ga musulunci, saboda musulunci bai yarda da auren jinsi ba, a mace da mace ko namiji da namiji, wannan haramun ne a musulunci. Saboda haka kuma ba yadda za a yi musulmi ya zo ya ƙarfafi masu yin wannan ya ce yana goyon bayan su. Wannan lallai lallai musuluncin mutum sai ya shiga cikin wani yanayi. Ingila suna nan su ma suna wannan al'amari, Germany ana nan lallai ana wannan al'amari, sai an ƙarfafi masu wannan aure. Kuma abin takaici, su ne za a dinga cewa ai ba za a shigar da siyasa cikin harkar wasanni da ƙwallo ba da waye. Ana kallon abin da ake a Palestine, idan musulmi ɗan ƙwallo ya fito ya nuna cewan baya goyon bayan abin da ake a Palestine, saboda haka sai a nuna ai bai dace ba, kar a shigo da siyasa cikin waye. Amma kuma faɗan da ake da Ukraine da Rasha, shi kuma shikenan sai ake shigo da ƙwallo cikin al'amarin, sai a ce sai an nuna ƙarfafan cewa ana goyon bayan Ukraine kuma ba a goyon bayan Rasha. Saboda haka ala ayyi halin dai, ƴan uwa, musulunci ta ko ina ana yaƙarsa, ana kawo mai hari. Don haka wannan ɗan ƙwallo Idrissa Ndiaye muna masa fatan ci gaba da samun nasara a harkar da yake yi ta wannan ƙwallo, kuma Allah ya tsare su daga sharrin su. Kuma duka wanda suke da daman bibiyan hashtag ɗin nan suna da gudunmawar da za su bayar na wajen ƙara yin hashtag ɗin nan, domin har yanzu ba mu samu rahoto dangane da zaman da za a yi da shi ba, da kuma wane hukunci suke so su ɗauka a kai. Dan wannan hashtag ɗin ka iya tsorata su, su ga duniya ta yi wuta akan al'amarin, ya zama sun dawo daga ƙararat ɗinsu, abin da suke so su ɗauka na mataki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.